Salam, gaskiya jama'a musulmi, ya kamata mu sara ma wannan sojoji. Mon Général Tchiani, Allah saka ma da alheri. Lamine Zeine, Allah saka ma da alheri. Allah ba ku ɗorewa akan mulkin wannan. Allah sa ku ta dawwame. Mu 'yan Nijar mun yarda ku dawwame akan wannan mulki. Ka kawo barayi da 'yan babakere da 'yan da handamabization da sama da faɗi da ƙasa da faɗi. Allah saka ma da sojoji alheri. Yasa Faranshi ca ta ma Tanja bai yi ba, ca ta ma Bare Mai Nasara bai yi ba, ca ta ma CNSP ba ta yi ba. Mu kuma muka ce ta yi. Bare ya yi, Tanja Mamadu ya yi, Tchiani ya yi, Lamine Zeine ya yi. Ya san lahiya. A duk lokacin da horon shi ta ma haka ta taɓa ma ta ce ka yi, to kai kuma ka cuci talakawanka, ka kashe talakawanka, ka masu babakere handamization, ka musu da ƙasa da faɗi, ka musu sama da faɗi. Amma a duk lokacin da horon shi ta ce baka yi ba, to kai kuma ka taimaki talakawanka, ka agaza musu, ka ka musu magani kyauta, ka ka musu ruwa, ka taimaki talakawanka. Ita horon shi duk wanda kaka ta taɓa ma, to macuci ne, ɓarawo ne, azzalimi ne, mai babakere ne, mai sama da faɗi ne. Ga Christopher Musa nan, ba shi ba ne ya ce a minti 30 zai zo gama da 'yan Nijar? Minti 30 ya ce ya shirya tsaf, jira yake kawai samu umarni. To sai gashi Christopher Musa ba tsiriri ba tsarara, sai gashi ya taso yana neman sulhu, yana neman wai sojojin su aka zaɓe. Wannan fa kamar makiyinka ne ya ce ba ka iya kaza ba, ai za ka faɗi warwas. Sai da ƙarshe shi ne yake wannan faɗin magana, sai ya dawo kuma ya riƙa neman agajinka. Dan Allah, waye a sama, kai ne ko shi? Wallahi kai ne a sama, shi a ƙasa. Wannan ya nuna ma ya yi faɗuwar farar tasa. Ya sa tun da aka gina Nijar ba a taɓa samu a likita wankin koda kyauta. Wallahi ko a zamanin Tanja Mamadu rage kuɗi ne aka yi, amma a wannan mulki na CNSP sojoji, wankin koda kyauta, maganin yara kyauta. Wallahi da likita mutum bai laya tsoron zuwa ma yake. Amma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan sojoji masu kishin talakawa, wanda suka san zahin talakawa, wanda suka san ciwon talakawa, suka zo suka ce wankin koda kyauta. Ya salam, gaskiya jama'a musulmi, ya kamata mu sara ma wannan sojoji. Mon Général Tchiani, Allah saka ma da alheri. Lamine Zeine, Allah.
Yace huma min anwa'il balagha, suna daga cikin nau'uka na balaga, wa asalibil fasaha suna taqaddama. Yace ya gabata annal kinayata ablagh ko ablagh min at-tasrih, ita kinaya ta fi bayyanawa. Nan ba za mu ce ala itlaqihi ba, sai mu ce kinaya a wurinta ta fi tasrihi. Wa arrafaha ahlul bayan, ahlul bayani, kaga ilimin nan da muka karatu ne al bayan, ya ce sun yi ta'rifin ta bi annaha lafzun urida bihi lazimu ma'anahu. Gashi nan dai magana ta fito, lafazi da wanda an ka nemi lazimin ma'anarsa. Ina fata an fahimta. Wa qala Tibi, Tibi ya ce tarku tasrih bi shay'i, kabar fadar abu qarara, ila ma yusawihi fil luzumi, ka koma zuwa ga abin da yake lazimtarsa, fa yantaqilu minhu ila al malzum, daga nan a tashi zuwa ga abin da ya lazimta. Kinan ka faɗi abu, amma za a tashi daga gare shi aje zuwa ga wanda ya lazimta. Wa ankara qaumun wuqu'aha fil Qur'an. Kajiya akwai da sun kace babu kinaya cikin Alqur'ani. Kaga irin waɗannan sabanin ba yau ne aka fara ba. Man ankara al majaza fihi, waɗanda sun kace babu majazi, har waɗanda suka ce babu majazi bil lughati al arabiyya, yawwa, bina'an ala annaha majazun, wasu ce kinaya majazi ta, wa qad taqaddama al khilaf fi dhalika, ya ce bayani ya gabata. To ga su, mu riƙe da kyau, za a shigo wajen misalai. Walil kinayati asali, kinaya tana da uslubai daban-daban. Ahaduha, na farko, at-tanbihu ala azamil qudra, dan saboda ayi fadakar da kai akan girman kudura ta Ubangiji. Nahu huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Suratul A'raf, aya ta 189. Yace kinayatun an Adam, Kaga Adamu namiji ne ko mace ne? Sai aka ce nafsin wahida, ba ce nafsin wahidin ba, saboda an hankalta ma lafaz. Mu gane da kyau. To kuma abin da yake nuna kudura ta Allah shine cewa daga wannan mutum guda aka halicci duk sauran mutane. Ka ku ga wannan yana nuna kudura ta Ubangiji. Yace kuma thaniha tarkul lafzi ila ma huwa ajmal. Wani lokaci a bar lafazi a tafi zuwa ga wanda ya fi kyau. Inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahida. Yace fakanna bin na'jati anil mar'a. An yi kinaya daga mace, ana nufin aka ce akuya amma ana nufin mace. To wannan malamai ba su sakan ma Imam As-Suyuti ba, domin wannan kissa tana da alaka da Isra'iliyat ne, cewa Annabi Dawud ya tura wani ɗaya daga cikin mayakansa ya je ya yaƙi aka kashe shi saboda yana da mata mai kyau don ya aure ta. Ka koma cikin al-Isra'iliyat ka samu littafi biyu masu muhimmanci cikin wannan fanni. Ba su kare aka rubuta ba, amma dai waɗannan suna da muhimmanci. Al-Isra'iliyat wal mawdu'at fi al-Qur'ani was sunna ko fi kutub tafsir was sunna na Abu Shuhba. Abu Shuhba. Sannan kuma akwai al-Isra'iliyat na Muhammad Dr. Mahmud Hussein Al-Zahabi. In ka samu waɗannan guda biyu ka huta. Sai ka dibi fihraskinsu, duk inda sun ka kawo wata kissa ƙarƙashin wata aya, sai ka rubuta littafi na wani a safha ta kaza. Kaga da ka zo kana tafsiri ka buɗe daidai wurin sai ka ga wannan, sai ka ɗauko ga inda bayanin yake, ga yadda suka yi bayani kan rashin ingancin wannan kissa. Kuma ba dole ba ne sai ka faɗi komai da komai, ko ka faɗi mazmunikinta, ko ka dibi wuraren da akwai buƙatar ka karanta su da larabci ka fassara ka nuna wannan kissa bata inganta ba. Guda biyu ne, Isra'iliyat na Abu Shuhba da Isra'iliyat na Dr. Mahmud Hussein Al-Zahabi. Allah ya taimake mu. Da haka nan cewa an yi kinaya akan mar'a, malamai ba su saka ma Imam Suyuti ba. Shi yasa ma mai ta'aliki akan wannan littafi ya ce, wanda ya ta'aliki kan littafin Al-Itqan a wannan taba'a da take hannuna, Hani Al-Haj, sunansa Hani Al-Haj, ya ce qultu hadha min al-musannif rahimahullah mabnahu ala al-qissati al-batila fi anna Dawud alayhi salatu alayhi salam u'jiba bi imra'ati ahad junudihi ma'a kathrati nisa'ihi, wa hiya qissatun batilatun la tathbutu la naqlan wala aqla. Thalithuha, abu na uku daga cikin asalib na wato kinaya, bayan at-tanbihu ala azami al-qudra, bayan tarkul lafz ila ma huwa ajmal, abu na uku an yakuna at-tasrihu mimma yustaqbahu. Ya zama to fadar abu ne wanda ana kyamarsa, mimma yustaqbahu dhikruhu, ka kinayati llahi anil jima'i bil mulamasa. Kaga sai Allah ya ce mulamasa, an gane ko? Wal mubashara. Da ne ce mulamasa ba yana nufin dole sai an yi amfani da kalmar ta lamsu ba, ko masu an kai amfani da ita. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna. An gane ko? Aw lamastumun nisaa. A gani kenan duk kalmomin yayi amfani da su, da lamsu da masu. Wal mubashara, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wal ifda, da kalma ta ifda, wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Wal rafath, da kalma ta rafath, uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Wad dukhul, da kalma ta dukhul, an gane ko? Dukhuli, malaman fiqh ba ai dukhuli suke cewa ko an yi dukhuli, gane ko? Wasirru, da kuma sirri. A gane an ce abu sirri ai ya koyo. Allah ce walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, ai la tuwa'iduhunna nikahan. An gane ko? Yawwa. Wa raba'ibukum allati min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Kalma ta dukhuli nake nema. Bal ma akwai waɗansu waɗanda ba waɗannan ba. An gane ko? Akwai wata, kalma ta alwata. An gane ko?
Wal ghishiyan, da kuma ghishiyan fi qawlihi falamma taghashaha, lokacin da ya rufo ma matarsa. To kun ga duka Qur'ani yayi amfani da wannan. Imam Suyuti ya kawo waɗansu misalai na abubuwan da ba a son a faɗa, sai Qur'ani yayi amfani da su. Misali, wa rawadathu allati huwa fi baitiha. Kaga nan murawada aka nuna ta nemi abin gaba, a ce ta so yayi abin nan da ita ba, rawadatu ta nemi shi. Kamar inda anka ce hunna libasun lakum, a gari an ce matan ku kamar sutura ne gare ku, nisa'ukum harthun lakum, matan ku harthun ne, kaga gonakin ku ne. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, al-gha'it asluhu al-makan al-mutma'in min al-ard. Kaga ba ce kashi ba, sunan shi al-buraz, an gane ko? Amma sai ba ce al-buraz ba, sai an ce min al-gha'it. Asalin al-gha'it shine al-makan al-mutma'in min al-ard, wuri wanda yake nan dan rami ana shiga cikin shi. Domin asalin mutanen da galibi mun gani ba kamar cikin mutanen da ke rayuwa cikin sahara da ƙauyuka, ba su da wurin ban ɗaki, ko mu ce salga, ba san ko ce abin da muke amfani da ita ba. Eh, makewayi, ana cewa makewayi, ana cewa bayan ɗaki, ana cewa salga. Turawa suna cewa douche, Turawan Faransa, na Ingila suna cewa toilet, ko ba haka ba? Ga sunan dai akwai abin ga. To galibi mutum zai fita daji ne ya je ya kashi. To dole mutum dai bai hawa dutse ya ce kashi zai yi, sai ya bi al-mutma'innu min al-ard. A gani? Sannan kamar inda Allah ce kana ya'kulani ta'am, qissa ta Annabi Isa da Maryam, kaga sun kasance suna cin abinci. Sun kace nan kinayatun an al-ghaib, domin in an ci dole za a je aini ai kashi, amma Allah bai faɗi mai sai ce kana ya'kulani ta'am, tunda dole in ciki ya cika ka sa abin da ya saura. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, al-adbar al-asdaf, dubura sunanta al-ustu, amma ba a ce al-ustu din ba, ina fata an fahimta. Sai an ce al-adbar baya da sauransu. Ya kawo allati ahsanat farjaha, wasu ce nan ba farjin ta ake nufi ba, nan farjul qamis ake nufi, hannun riga, ko kuma ya zamanto galibul amakin baya kawowar wato abin nan. Wa thiyabaka fatahhir, wasu kace nan thiyabaka na qalb abin da ake nufi da sauransu dai. Gashi nan ya kawo misalai masu yawa. Rabi'uha, abu na huɗu, an gane ko? Daga cikin abin da yake sa ayi balaga a kawo kinaya, qasdul balagati wal mubalagha. Ana son ayi mubalaga sai a kawo. Aw man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghayr mubin, kanna anin nisa'i bi annahunna yunashsha'na fi at-taraf fi at-taraffuh wa at-tazayyun ash-shaghil an an-nazari fil umuri wa daqiq al-ma'ani. Kaga ba a ce mace ba, sai an ka ce aw man yunashsha'u fil hilya, wanda ake tayar da shi cikin kawa. Kaga mace ko da take tashi an saba mata da kawa, wanda kuma ya damu da kawa bai damu da aiki ba, ya damu da ya ci tuwo ya koshi ya wanka ya sa kawa. Yace wa qawluhu bal yadahu mabsutatan, ya ce kinayatun an sa'ati judihi, yana nuna Allah yana da kyauta mai yawa, wa karamihi, da karamcin Allah jiddan ƙwarai. To nan sai mu ce a babi na aqida, lalle wannan yana nuna Allah yana kyauta, amma ba shi ke nuna Allah baya da hannaye ba. An gane ko? Duk da yake nan ba kuskure ne Imam Suyuti ba, don an ce utliqa wa urida bihi lazimu ma'anahu, ba ana ita kinaya ba ta kore ma'ana ta asali, mun faɗi wannan. Kenan nan ba dole ba ne a ce ya kore ma'ana ta asali. An gane ko? To abu na biyar da yake sa wani ai kinaya, qasdul ikhtisar, dan a takaita magana. Labisa ma kanu yaf'alun, abin da suke aikatawa yayi muni. Yaf'aluna, suke aikatawa. To ai abin da suke aikatawa yana da yawa, tunda abin da al'umma guda take aikata a minti ɗaya ai biliyoyi ne. Ban sani ko mun fahimta ba. Amma sai an kawo labisa ma kanu yaf'alun, to yaf'alun bai ya kwashi bai ya haɗe.